Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin namu na Maza a Dandali. Shirin Maza a Dandali, kamar yacce kuka sani, shiri ne da matasa sukan haɗu a wannan dandali domin tattauna wani maudu'i da ya shafi matasa da ma sauran al'umma baki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa har kullum, a dukkan abin da ya shafi matasa ya shafi al'umma baki ɗaya. Da zummar ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. Daga nan tashar Farin Wata sha kallo tare da ni Shehu Muhammad Saminu. A wannan makon ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar gayyato wasu matasa da za mu kasance da su a wannan dandali. Kuma maudu'in da za mu duba shine wato aure ga matasa a yau. A yanayin da ake samun jinkiri wajen auren matasa a wannan zamani da muke ciki ko kuma wannan lokaci. A tare da ni kuma a wannan makon ina tare da Adamu Ilyasu da kuma Aminu Suleiman. Waɗannan su ne waɗanda za mu kasance a wannan mako kuma in ce a wannan dandali. Barkanku da zuwa.
Barka dai.
Barka dai.
Madalla. Malam Aminu Suleiman, idan na fara da kai. A wannan zamani ko kuma in ce a wannan lokaci da muke ciki, kaman aure ya zama wani ƙalubale ko kuma wani abu ga matasa, wanda mun san cewa dai addini ya tanadar da cewa akwai munzalin da za ka kai ko mace ko namiji da ya kamata a ce ka yi aure bayan ilimi da kuma aiki ko kuma sana'a da kake yi wanda za ka iya riƙe matar da ka aura ko kuma iyalinka.
Ka yi aure, gaskiya. Gaskiya.
So a wannan zamani ana samun jinkiri wajen wannan, za ka ga mutum ya kai ko ta kai wani lokaci ba tare da auren nan ba. Kuma akwai dalilai da yawa da ake ganin kamar su suke jawo haka. Amma wasu suna ganin kamar wataƙila ko talauci ko kuma wasu na ganin ba niyya ne. Tunda akwai wanda suke aure a bayan wanda in ka duba sanda suka yi auren ba tare da sun tara wani abun duniya ne suka yi wannan auren ba. Amma a hankali a hankali daga baya yanzu in ka gansu za ka yi mamaki.
Gaskiya ne.
So me yake kawo wannan matasa a wannan zamanin ake samun irin wannan tsaiko ko kuma wannan jinkirin? Auren ne ya yi wahala ko kuma a rashin niyya ne ko kuma tsadar rayuwa ne?
To, Malam Saminu, abin da zan iya cewa shine a gaskiya dai a wannan lokaci abin da ya fi faruwa shine ni a abin da na ɗauka, abu na farko shine tsadar auren. Saboda yanayin rayuwa ta yi tsada ba irin da ba. Sai ka ga ko da samari suna son za su yi auren, to sai ka ga in suka duba suka ga nawa zan kashe kafin na yi wannan auren, sai ka ga mutum ya zama ba shi da confidence.
Ƙwarin gwiwan
Eh, ba shi da ƙwarin gwiwa da zai wannan abun. Wanda da matasa sun samu tallafi ma daga kan iyayensu. Akwai matasa da da za ka ga kawai in ka tashi Kawai ma nuna wadda kake so ake so kai.
Yi masu ake. Na'am.
Eh, da zarar ka nuna cewa wadda kake so, so sai ka ga iyayenka sun ɗauka. Kafin ka ce ma me wannan, su sun fara ma tanadan ma wani abu da za ka yi abin nan ɗin auren. Kawai zai zama da kai dai ƙarashe za ka yi. To a gaskiya abin da ya fi damun matasa a yanzu shine tsadar auren. Saboda auren yanzu yana da tsada.
In na fahimce ka, akwai tsadar aure sannan kuma kamar an sakar ma matasa yanzu ragamar cewa kai za ka ma kanka aure ba tare da wani tallafi.
Yauwa.
So wasu suna ganin kamar a da idan aka ce iyayenka ne za su yi maka aure, akwai wanda suke ganin ba ma ka san kai yanzu kai magana su ake ka nuna wacce kake so. Wasu suna ganin ba ma ka sanin wace ce za a haɗa ka da ita, sai dai ka zo a nuna maka ɗakinka ka shiga ka ga matarka. Kuma so kamar ana cewa kamar auren dole ne da. So yanzu kamar barin matasan su nema da kansu sannan kuma su ma kansu aure, kana ga shi ne ya kawo tsaiko ake samun mutum ya kai wani munzali bai aure ba?
Ka san abin da yake faruwa shine, Malam Saminu, abin da yake faruwa yanzu shine su matasan nauyi ne ya musu yawa.
Na'am.
Wanda da abin da matashi bai sani ba shine in ya tashi iyayensa za su sa shi a makaranta. Suka sa shi a makaranta, ya gama wannan makarantar, ya kai a lokacin da ya kamata ya yi wannan auren. Kuma sai ka ga iyayen nan ma sun ƙara tallafa masa. To amma yanzu matashi yanzu baya samun wannan tallafin. Za ga cewa A makarantar ma wani sa'in shi yake ƙoƙari ya biya kansa wani abu ya ƙarasa makarantar.
Yawa kansa.
Sannan in ya ƙarasa makarantar, still in ya zo magana auren, shi zai wa kansa yanzu, saboda yanzu yanayin rayuwa da ta yi tsada. Iyaye ma yanzu su kansu neman taimakon ka suke.
Gaskiya ne.
To kaga dole aure zai yi wa matasa nauyi yanzu.
Na'am.
To wannan abin shi ne.
Na'am, Malam Adamu Ilyasu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan na dawo gare ka, a wasu wurare za ka ga mata suna auren matasa.
To.
Amma kamar a ƙasarmu Najeriya ko kuma musamman ma yankinmu na arewacin na Hausa Fulani, za ka ga idan yarinya tana da manema guda biyu ko uku,
Hausa, eh, arewa, eh, Hausa Fulani. Na'am.
akwai matashi a cikinsu wanda za ka ga akwai ɗan shekara 30, 35, 25 da kuma wanda ya haura haka.
Na'am.
Duk yawanci wanda za su ba ta shawara, in ta nemi shawara wanda za ta nuna, za ka ga ana ba ta ƙwarin gwiwa ga wannan babban ko kuma tsoho, ba ga matashi ba.
Na'am.
Kamar ba sa son auren matasan, kuma akwai matasan da suna a shirye suke da su yi auren, kamar da kuma a shirye suke da yadda za su riƙe. Su matasan dukansu haka suke ne, ba sa riƙe auren da yadda ya kamata ne, ko kuma me yake jawo wannan?
Ba haka ba ne.
Na'am.
Dama tun farko ko tambayar da kai wa Malam Aminu, daga cikin tambayar da amsar da ya bayar, su ai akwai abin da ya shafi wannan tambayar da kai mun.
Na'am.
Kamar dangane da matasan ya ba sa aure na wuri ko makamancin haka. So akwai wani abu da yake faruwa dangane da su 'yan matan. A 'yan matan na yanzu galibi buri ne na rayuwa suke sa wa kansu. Burin rayuwar nan shine wannan za ta sa a ranta ita a ɗakinta sai an sa kaza, an sa kaza. Yanda ta ga wance an sa mata kaya kaza ko saurayinta ya kawo kaza gidansu, haka ita ma take so a kawo mata.
Ita ma za ta sa ranta.
So an samu kafa daga nan wacce za ta girgiza matashi wanda yake neman aure. Bai da abin da zai kai na wancan. Kuma dama Bahaushe ya ce in ba ki da kitson a gashin wance to kar ki ce za ki yi kitson wance. Duk lokacin da kika ga wani ko kika ga wata ta samu 1,000 daga hannun saurayinta, to kar ki ce shi lallai shi ma yana da 1,000 nan. Ba zai zama lallai haka ba, ba a tare an zama ɗaya ba. To daga nan ɓarakan ma ta fara. Daga inda mace za ta sa a ranta cewar yanda wance aka kai mata akwati 10 ko 5, ita ma fa haka take sa rai. Kuma saurayin da yake neman ta ko samarinta in ka haɗa su gaba ɗaya, yawwa, yawwa, akwai tattalin arzikin da su kansu dukkansu ma an haɗa su ba za su iya haɗo akwati 10 ba.
Akwai matsalar tattalin arziki, ba su kama kafa ba su yadda ya kamata.
Kuma sun zo zuciya ɗaya da neman aurenta. Kowanne ya zo ne bakin rai bakin fama, in zai samu zai auri wance da iya abin da Allah ya bashi. To amma jin wancan burin zai iya sa shi ya karaya ya janye. So saboda haka daga tambayar kuma da ka mini ta 'yan matan ya akai suka fi karkata a kan dattawa. Wataƙila duk wacce ta ga ta haɗa samari uku, samari zalla sai da dattijo guda ɗaya, to ko tana ganin dattijon nan akwai wani aure da ya zo a zamanin nan, auren wo. In an ce auren wo, wato ma'ana shi wanda za ta aura mai kuɗi ne, ko kuma kai matashi ne wacce za ka aura mai kuɗi ce amma fa ba sa'arka ba.
Tana da kuɗi.
To haka su ma 'yan matan suke kallon wannan abun.
Suna da wannan.
Suna kallon cewar in auri wane domin dukiyarsa,
Kaga amma bar batun auren cewa ibada ne, an koma ana kallon wani abu daban.
komai girmansa, yawwa, yawwa, an janye daga wannan. Ai maganan ma dama a ɗauko aure a layin ibada a irin waɗannan 'yan matan ba su ma ɗauke shi haka ba. Saboda haka wannan yana ɗaya daga abin da yake sa mata su ga cewar, 'yan mata su ga cewar gara su yi soyayya da dattawa kuma su aure su. Domin zai wuya ka ga budurwar da ta yi soyayya da dattijon mutum kuma ga samari tsula-tsula masu kyau, hanson masu iya wanka, amma ta karkatar da kai ta juya musu baya kuma ta ce wancan dattijon take so. Ka bincika dattijon ba wani mai ɗan abu ne a hannunsa ba. Zai wuya. Saboda haka galibi abin da yakan kawo wannan kenan son zuciya na 'yan matan.
Wato mun koma fifita kuɗi akan ibadar.
Yauwa, fifita kuɗi akan ibadar ma kanta gaba ɗaya. Wannan shine ya jawo.
Akwai wacce muke magana ita ke ce mafi akasari mata yanzu, ko in ce 'yan mata ba duka ba, suna aure ne ga wanda ya shirya, ba wai wanda asali wanda suke so ba.
Yauwa, yauwa,
Kamar yadda ka faɗa, watakila akwai wanda take so amma bai kai matakin da take buƙata ba.
yauwa.
Take buƙata ba gaskiya.
Shi kuma ga wannan yana da komai, amma to bari ta yi manage da shi, ta samu ta wannan shi.
Haka zalika su kansu iyaye suna da laifi wajen idan mace ta tire cewar sai dattijon can ko sai wane saboda abin hannunsa. Har da yake wasu iyayen ma ba yarinyar ce takan maƙale ma ba, iyayen ne za su ce wane kawai shi ya cancanta da ke.
Amma
Saboda me? Saboda ba su da yanda za su yi, kuma suna ganin yana da abin hannu kuma ya zo yana buƙatar auren 'yarsu. Ina ganin kamar yau kwana nawa aka bar labarin wani aure wanda abin bai zo da daɗi ba daga ƙarshe. A yarinyar ba ta son shi, amma haka zai je gidan ya samu mahaifiyarta ya durƙusa gwiwoyinsa yana dan Allah a aura min wance. Dattijo ne kuma yana da ƙarfi, yana da ɗan abin hannunsa. Duka wannan labarin da nake gaya ma yau kwana 3 da bani wannan labarin, kuma abin faruwa live, ba wai labari ne ƙirƙirarre ba. Zai iya mutuwa in ba a bashi yarinyar ba. So haka iyayen suka duba dai mutuncin shi, babban mutum ne kuma yana da rufin asirin shi.
to amma
So sun duba irin yanayin da yake musu complain ne zai iya mutuwa ɗin ko kuwa, suka bashi yarinyar duk da ba ta son ita, kuma ta yi accepting da maganar su ta haƙura.
wato ta karɓa ta haƙura.
Wallahi daga bisani ƙarshe komai kayan ɗaki ya mata, komai ɗauke mata. So amma daga ƙarshe cin mutunci i biyo baya, ya wulaƙanta yarinyar kuma ya hana ta ta ɗauko cokali a gidan ta fita da shi domin ba ita ta siya ba. To galibi dai akan sami irin wannan matsalolin. Saboda haka su kansu 'yan matan ya kamata su duba, ba wai mai kuɗi za ki duba shi ne rufin asirinki a wannan zamanin. Ki nemi wanda za ku rufa wa junanku asiri. Ina ganin shi ne abu mafi a'ala, Malam Saminu Shehu.
Na'am, Malam Aminu, ka ji labari ko kuma labarin da ya ba mu game da wannan da kuma maganganun da muka yi a baya.
Gaskiya. Gaskiya.
Wasu matan suna ganin kamar cewa matasa ba su iya riƙon aure ba, ko kuma a ba sa ganin su da mutunci, ba sa ganin iyayensu, ba sa irin dai akwai abin da su za su yi masu, su dattawa za su yi ma, abin da za su yi ma dattawa su zauna lafiya. In suka yi wa matashi mai jini a jika, shi ma za ka ga saki ya biyo baya ko kuma cin mutunci ya biyo baya, saboda shi ma yana da wannan ƙuruciyar da take da shi. Kuma yanzu kuma ya yi maganar cewa akwai dattijo ma da hakan ta faru da shi. Kenan ba matasan kaɗai ba ne wannan irin wannan abin ke faruwa, hatta ma wanda suka manyanta hakan za ta iya faruwa, ya kowa dai da halinsa ne.
Gaskiya ne. Kuma abin da yake faruwa shine kamar yanzu a ce matashi ya fito ya ce yana son budurwa. To ya danganta da yanda aka gina tsarin soyayyar tasu ma har ma ta kai ga aure.
Neman soyayya, neman aure.
Shine abin da zai ƙara ba da zaman lafiya idan an shiga gidan auren. Saboda sometimes za ga a su kansu samarin da kuma 'yan matan ai akwai ƙarya a ciki. Akwai wanda zai zo yanzu, saurayi zai zo zai ce ai shi ɗan gidan wane ne, ya dinga aro kaya ma a wani wajen abokansa, yana zuwa wajen budurwa yana ce mata ai shi kaza ne, shi kaza ne, shi ɗan wane, wani ma har mota sai je aure ya zo. To kaga irin wannan ba a gina ma auren akan tsarin da ya kamata in an shiga gidan auren ma a zauna lafiya ba.
Na ga wasu suna cewa kamar matan ma sun fi son irin wa'innan mutanen masu ƙarya. Akwai wanda zai fito da gaskiya, auren yake so, amma kuma ba zai fito maki da wannan sigar ta ƙarya ba.
Eh, eh.
Wasu ya ce akwai matan da ake samu sun fi son wanda zai fito masu da irin wannan ƙaryar da kake magana.
Ai sabon kana jira ko shi yaudara sai wanda Allah ya tsare. Idan Allah ya tsare ka na wani ya zo da yaudara har ka gano shi, to Allah ya riga ya nuna da kai.
Ya nuna maka.
Amma ko wanda ba za ka gane ba. Saboda yanayin yadda zai zo baka isa ka ce ƙarya ne ba. Sai a ƙarshe ƙaryar ta ƙare, lokacin za ka gane ƙarya yake. Ha kuma duk wani abin da za a yi shi aure inda aka ce an riga an shiga, an riga an samu matsalar da za a samu.
Gaskiya ne.
To sai sa ni shawarar da zan ba kamar su 'yan mata shine su dinga lura da irin wannan abu. Idan mutum ya zo akan magana aurensu, to ya tsaya, su tsaya su tabbatar da cewa waye shi kafin ma a aure shi. Saboda duk ta wani ɓangare babu inda ƙaryar ba ta shigo.
Saboda akwai wacce ke cewa yanzu samarin su ma sun gane cewa matan auren suke so. To ko da suna da yaudaran, za su biyo mu zo su ɓullo musu da sai sigar cewa auren za a yi. Sai kin amince, kin kwantar da hankalin, ya nuna miki cewa auren ki zai yi. Daga baya kuma sai ta gane cewa ba haka ba ne.
Kaga duk irin wannan abubuwan su ne wanda suke lalata al'amuran aure. Sil kuma suke jefa su kansu samarinmu a cikin wani yanayi, su jefa 'yan matanmu a cikin wani yanayi.
Na'am.
Wanda
Malam Adamu, idan na dawo gare ka, ɗazun ya yi maganan cewa aure ya yi tsada da wasu abubuwa da ake siya.
Malam Sabo Shehu. Da ƙwarai kuwa.
Kuma auren nan dai an san kamar da muka faɗa ba cewa ibada ce.
Gaskiya ne.
Sunna ce, in har ka kai munzalin aure kana da hali kai auren nan.
Haka ne.
Amma kuma aka ɗauko wasu al'adu wanda ba sa cikin wannan. Akwai wata wacce na ga ta yi rubutu akan abubuwan da ake yi a aure. Ta yi rubuta guda 14. A ciki abin da ya wannan ya zama wajibi ko kuma ake yi a aure a da bai wuce guda uku ko huɗun ba. Saura guda 10 duk ƙirƙiro su aka yi.
Haka ne.
Kuma kullum kan ƙirƙiran wasu ake yi. Kuma mun san cewa ibada ne.
Wannan haka ne.
Ina ake samun irin wannan matsaloli na cewa in za auren nan yanda ya tsada, daga ina ne abun yake wannan?
Har wala yau dai ba zan ƙara dai ƙasa a gwiwa ba, daga iyaye ne. Saboda akwai yanzu mahaifin da shi ma na san shi, family ɗin shi, duk sanda yarinyarsa ta isa aure. So idan har kana neman ta, ya fahimci cewar kai daga gidan da ka fito ɗan mutunci ne, har dai ya amince da zai baka auren yarinyarsa. To abin kawai da zai ce maka shine ka je ka kawo sadaki kaza. Kuma daga sadakin nan baya ƙara karɓar komai.
Eh, amma wataƙila shi na da hali da zai saya mata sauran abubuwan da ake buƙata na gida.
Yauwa. So haka ne. So in aka zo kuma layi na tsadar kayayyaki na rayuwa, ita tsadar rayuwa a yanzu da ake ta magana ba iya Najeriya ba ne tsadar rayuwa.
No.
Duk duniya tsadar rayuwa an shige ta. Saboda haka duk da cewar da akwai tsadar rayuwa, to ita harka ta ibada dauriya ake. Akwai wanda bai da ƙarfin da kake ta tunanin cewar zai wa 'yarsa, amma yana da zuciya da dauriyar da zai iya cewa saurayinta kawo iya sadaki. Har yanzu akwai waɗannan mutanen. Suna nan kuma a raye, kuma ana irin wannan da su. Saboda haka ya danganta dai daga wanda gida kika fito da kuma ya kwaɗayin iyayenki suke da ke kanki. Tsadar rayuwa ba za ta hana ki aure ba. Haka kai kanka matashin, tsadar rayuwa ba za ta hana ka aure ba, domin an ce ma kuɗin aure ba a tare suke ba.
Gaskiya ne.
To tun da ku ba a tare suke ba, in ka fara Allah zai buɗa maka. Waɗanda suke tara kuɗi don aure dama masu abun yi ne, masu hidima da lokacin bikin ma irin hidimar da za a yi kai ka san ba za ka ce za ka yi ba.
Jiransa ake kawai.
Irin event ɗin da za a kama da guri da a je a yi kaza a yi kaza, kai dama ba ka sa a ranka wannan zai faru ba. To su tun kan ya zo ma ana contribution na wannan abu. To kai da baka da wannan layin ma wannan ɗauko shi za ka
Ya kamata kowa ya san matsayinsa.
yi. Yauwa, kowa ya san matsayinsa kuma kowa ya san matar aurensa.
So cewa Allah ne yake wannan ya san gaskiya ne wannan.
Yauwa, kar ka je ka taro 'yar wanda ka san baka kai ba ma. Amma aure fa ya cancanta duk wanda i balaga ya kai lokacin ya yi aure, musamman mace. In dai har ta kai munzalin iyayenta su kau da ita, haka ake buƙata, addinance ma haka ne.
Haka ne.
To saboda haka sai mu daure, kowa ya duba daidai ruwa daidai ƙurji. Ke kar ki ɗauko wa kanki cewar sai an mun kaza. Kai kuma saurayi namiji, kai ma tun da auren nan kana buƙatar shi kuma lokaci ya zo cewar kai ɗin, to kar ka ce sai na ɗauko wanci ko ƴar wane ko kuma a bikina sai an yi kaza. A'a, kawai a lallaɓa a rufe asiri a zauna lafiya.
Da yawa wasu za ka ji suna cewa ai in ka ce musu ita wannan rayuwa haƙuri ake yi, wanda ya zo mai ko kila kana ba ta shawara, sai su nuna maka cewa ai babu wanda yake son wahala.
Ba wanda yake son wahala. Amma ko wacce ta yi aure sai yayanta aka zo a yi mata irin wannan nasiha. Yayanta da ya tashi kawai shi abin da ya ce wa mijin da matar da ƙanwar tashi, kar ma ku yi haƙuri, ni ba haƙuri na zo ba ku ba.
Kar ku yi haƙuri, in ba za ku sasanta kanku ba ku sanya za ku yi. Kuma iya abin da ya faɗa kenan.
To.
Kuma shi ma an ka duba a gaskiyar zancen shi akwai abin da yake nufi akan hakan. Bayan ya fita aka ce ya kai wannan, ya ce aure ne fa.
Haka ne.
In ma ka ce su yi haƙurin wata ran sai sun saɓa, kuma da kansu za su zo su yi haƙurin.
Sai sun saba.
Kawai hujjar da ya kawo kenan.
Na'am.
Saboda haka haƙurin nan da ake faɗa shi ne dai a cikin aure, kuma shi ya kamata a yi wajen neman auren ma, kuma shi ya kamata a yi wajen ba da auren.
Gaskiya ne.
Yau.
Malam Aminu, a maganganun da ya yi, ya nuna mana cewa kam akwai dogon buri ko kuma sa rai ga yadda wacce ta samu ko abin da wani yake da shi nima haka zan yi. Akwai dogon buri wato. Kuma auren nan mun san cewa kam kusan wajibi ne ka yi shi a matsayinka na ɗan adam. Abin da ake cewa da ƙin gaskiya sai ɓata.
Sai ɓata.
Akwai yanda za a yi ya kasance an sau kowane ɓangare, ɓangaren mata da mazan an samu wannan sauƙin yanda za a ce matasa sun samu sun riƙa aure a wannan zamanin da muke ciki.
Eh, gaskiya ne akwai.
Na'am.
Abin da zai faru shine su matasan da kuma su 'yan matan su ya kamata tun a lokacin da aka haɗu, saurayi ya zo ya same ki, ya kira ki a gidanku ya ce yana son ki. To tun lokacin, tun daga tun da dole akwai wani ɗan ihsani da ma saurayi yake wa budurwa. Kamar misali ya ce eh, a irin kawai ya zo zance haka.
Na gani kuɗin na gani na so. Eh,
Zai iya gama zance da ke ya ce ga ɗan 2,000 ke kaza, saboda ya san kina da wasu 'yan buƙatu.
ga suna
To tun a lokacin ya kamata ki dinga fahimtar me zai iya, me kuma ba zai iya ba.
me ba zai iya ba.
To kar ya zama da cewa a'a kun yo tsarin za ku yi aure, ki zo kuma sai ki fito masa da wani abin da shi ba zai iya ba, kuma kin san ya fi ƙarfinsa.
Kin san ya fi ƙarfinsa.
To irin wannan abin yana sa saurayi ya ga cewa kai wannan in na shiga gidan ma ba za ta ba wahala za ta bani. To irin wannan ma yana lalata tafiyar yanda za a yi a kai har ga auren.
Na'am.
Kuma yakan sanyayarwa da saurayi gwiwa, ko da ma misali ke kin rabu da shi tunda yana son ki, in ya ga wata mace a gaba ba zai ma yi sha'awar ya ce yana son ta. To duk irin wannan abun ma yana ƙara kawo tsaiko a wajen aure.
Na'am.
Kaga cewa an samu matsaloli na kafin a kai ga yin auren.
Na'am, sai kuma ɓangaren iyaye, shi ma za ka faɗa mana mafita me ya kamata iyaye su yi wajen ganin matasa sun samu an sauƙaƙa auren nan yanda matasa za su samu su riƙa aure.
Yauwa, su kaga iyaye abin da ya kamata su yi shine duk lokacin da aka zo aka ce ana son 'yarku, to abin da ya kamata shine ku ringa sa ido akan ita kanta yarinyar, ya take tafiya da shi wanda ya zo ya ce yana son ta. Ya kamata su sa ido cewa ya ma suke rayuwa ko kuma ya suke yanayin tsarinsu kafin ma a zo ga maganar auren.
Na'am. Na'am.
To ya kamata iyaye su dinga jawa misali su 'ya'yansu mata, su dinga ja musu kunne akan cewa duk fa abin da za su yi to su dinga abu na sauƙaƙawa a ciki.
Na'am. Wasu suna ganin kamar a wannan zamanin ma wasu iyayen ba su san iya adadin samarin yarinya. Kamar yadda da ka ce a sa ido, wataƙila wajen sa idon za su gano samarin ta guda nawa ne. Kamar yadda da baya ake neman aure a ƙa'ida ma ba ma baya ba, a ƙa'ida ya kamata in ka ga yarinya kana so ka samu mahaifinta ka nemi izini ya san da kai ya baka izini kafin ka kula ta. So yawan tara samarin yakan sa iyayen ma ba su san samari nawa kike da shi ba, za su san yanayin wanda zai iya auren ki da wanda kuma kin.
Eh, dama ka gane ga iyaye wanda ka gane ko suke na gari masu kirki shine daga lokacin da samari suke zuwa wajen 'yarka suka kai ɗaya, biyu, uku, to dole za ka kira yarinyar ka ce mata ke a cikin samarin yau ba ki ringa tara mun samari yau wane yau wane gobe a ƙofar gida, wane ne kike so?
Tsayayye yake so.
Ka gane idan ta ce wane ne take so ta faɗa, zai iya cewa ki turo min shi. In ta turo shi zai iya masa wasu tambayoyi, kai ɗan gidan waye waye da sauransu. To aurenta ka zo? Eh, aurenta na zo. To yanzu ka ga tunda kai ka ce aurenta za ka yi, ka turo iyayenka. Daga nan zai turo iyayensa su zo su zauna, sannan ma a fara duk wa'ancan samarin sai a wargazar da su.
Sai a dakatar da su da zuwa.
Zai zamana shi ne Sai ya zama na shi ne.
Na'am. Na'am, muna godiya. Da ƙarshe garkuwa ne shawara duk wani.
Eh to, shawara a gurguje, saboda magana ne ake akan tsawwalawa da tsadar aure ko tsadar rayuwa.
Na'am.
Shawara ga iyaye, dole sai an yaƙi zuciya wajen yin wasu abubuwa. Komai za ka yi, ka yaƙi zuciyarka, tana ba daɗi da daɗi haka za ka daure. A daure, a cije, a daina cewa sai an yi akwati 10 ko makamancin haka, kuma ka cika akwatunan da atamfofi, leshe, ƙarshe yanzu har wata iPhone ma ake saka.
Ya ci gaba.
Dan haka ni shawara ta ga iyaye waɗanda suke da wannan mission ɗin su janye domin samari mu samu mu kai ga tudun mun tsira, mu ma kowa ya cap da tashi yau eh mana.
Ya samu ya shiga daga ciki. Allah ya samu dace.
Eh, amma.
Na'am. To duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Maza a Dandali. Kun ji matasan da muka kasance da su a wannan dandali, wato Adamu Ilyasu da kuma Aminu Suleiman. Maudu'in da muka duba kuma shine wato aure ga matasa a wannan zamani ko kuma jinkiri da ake samu na matasa maza ko mata a wajen aure. Tare da ni Shehu Muhammad Saminu, ku ci gaba da kasancewa tashar Farin Wata Sha Kallo. Mu haɗu a wani shirin.